Ba a yin tawassuli da zatin annabi ko da falalar annabi. Annabin yana da falala, amma falalarsa ta sace shi kadai. Kai ba za ka ce a baka falalarsa ba, don kai baka cancanci falalarsa ba. Da haka ya kamata mu fahimci wannan. Ana tawassuli da sunan Allah ko da sifarsa ko da imani ko da aiki na gari ko da addu'ar wani salihin bawa da yake da rai. Wannan mun sha faɗin wannan a cikin karatu. Amma da gangan malaman bid'a sai su yi amfani da wannan cewa to kaga wannan ya nuna waɗannan mutanen makiya annabi ne, kaji ma wai ba za ka ce dan annabi ba, wato su annabi ma ba da matsayi. Kaga a nan gurin tayar da ƙura ne da gangan a shigar rikici kan abin da ba shine abin rikicin ba. Ba wanda yake jayayya tsakanin mu da su kan cewa annabi na da falala. Annabi yana da ita 100%. Ba wanda ya kai shi falala, ba wanda ya kai shi daraja, ba wanda ya kai shi mutunci, ba wanda ya kai shi matsayi. Shine afdalu khalqillahi alal itlaq. Duk cikin halittar Allah ba irinsa. Wannan an riga an gama. Saboda haka kuma Ahlus sunna ba sa jayayya akan wannan. Amma inda Ahlus sunna suke jayayya, ka ce a bani dan annabi, ya Allah bani kaza dan annabi, menene hujjarka a musulunci in ka faɗi haka? Shine abin da Ahlus sunna suke tambaya a ba su ansa. Wannan bai kore fallar annabi ko matsayinsa ba, amma halaccin kai haka a aiki ya halatta ko bai halatta ba, ana ake rikicin. Ina fata mun fahimta.